Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا، إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل، إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها.
Amin.
Allah ya bada nasara.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya kara ma lafiya.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabon mahaliccin Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna ƙara godiya gare shi.
Alhamdulillah.
Cikin baiwar Allah ga shi ya rayar da mu mun halarci yinin Juma'a, yinin da yawa albarka, a kuma wannan wata na biyu, watan Safar, wanda daga kamawarsa zuwa yau na ganin mun kai kwana na 10, 10 ga watan biyu, shine watan Safar a wannan shekara da hijirar manzo Allah alaihi salatu wassalamu ta kawo shekara ta 1400 shekaru 48, kuma yini na 23 ga 23 ko da huɗu ko ga watan Julai, shine watan bakwai a kalanda da Kiristoci suka ɗafe a jiki, suka ce za su ba da labarin haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Allah da gwanintarsa da yake ya girmama bayansa da ya zaɓa ya ba su annabci da manzanci, duk cikin bayin Allah, a cikin annabawan Allah da manzannin Allah, Allah ya zaɓi shugaban halittarsa gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk halitta Allah ba mai darajar manzo alaihi salatu wassalamu. Sannan ya yi rukuni na annabawa manzanni, manzo alaihi salatu wassalam da kuma manzanni guda huɗu. Ciki akwai Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, su ne ulul azmi minar rusuli.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
To, kun ga Allah shi yake zaɓen abu da kansa, don shi ya san daidai, shi ya halitta daidai, kuma ya zaɓa daga 'yan adam, mu mutane, a cikinmu ya zaɓi shugaban halittarsa gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce Annabi ya ambata, wato a cikin Alƙur'anin nan da Allah ya saukar, iz akhazna, lokacin da muka riƙa, minan nabiyina, daga annabawa, mithaqahum, alƙawarinsu na isar da saƙon Ubangiji zuwa ga inda Allah ya aiko su. Dama maɗaukakin sarki ya ba su nagarta, dukkansu masu gaskiya ne annabawa dai manzanni, ba maƙaryaci a cikinsu. Dukkansu masu riƙon amana ne annabawa manzanni, babu mai ha'inci. Dukkansu sun isar da alkawarin Ubangijin nan da suka riƙa, Allah ya riƙamshe su shi, wato ba wanda ya rage saƙon da Allah ya aike shi da shi zuwa ga al'ummar da ya ce ka isar da saƙona ga jama'arka, ba su ƙara ba, ba su rage ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Dukansu Allah ya ba su kaifin basira na kan gaba cikin talikai duka, ya ba su hankali da babu kaman nasu cikin talikai duka. Saboda haka kowannensu yana da alfatanatu, kaifin basira wacce baya kuskuren fahimtar abin da Allah ya aiko shi da shi, ya gane maganar Allah ganewa wacce ta amsa sunanta. To da ya riƙa daga wayannan annabawa, sai Allah ya jero na kan gaba a annabawa manzannin, ga dai shugabansu, ya ce wa minka, muka riƙe wannan alkawarin daga wajenka, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan lamiri nasa ne, ba wanda ya isa ya tsaya a wannan gurin. Sai kawo kuma wayanda ya daga darajojinsu, wa min Nuhin, muka riƙe wannan alkawarin daga Annabi Nuhu alaihi salam, wa Ibrahim, da abul muwahidina Khalilullahi Annabi Ibrahimu, ya ce wa Ibrahim, da Ibrahim, da kalimullahi Annabi Musa, wato shi ma muka riƙa wa min Musa, daga Annabi Musa. Sannan cikon na biyar ɗinsu shine Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. Duka mun riƙe wannan, wato mun riƙamshe su wannan alƙawari na isar da saƙo ba ƙari ba ragi. Kuma wato annabi manzo Ƙarfin bin doka da Allah ya ma wajabta masa, wala da al'ummomin da suke jagoranta, aikin da Allah ya ɗora musu ya fi gaban na wa'yanda suke jagoranta. Muka riƙa da gare su mithaƙan, wani irin alƙawari, ghaliza, mai kauri, wanda da ya ce fake-fake to ya ridda. Allah ya mana tsari. To kaga Allah ya rattaba su ko ya musu kuma shugaba shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma a dukkan annabawan manzanni biyar ɗin ne su ne a gaba. Kuma a ciki akwai Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. To kaga manzanni ne nawa? Allah nawa ne? Shi ɗaya ne. Shi ne mahalicin kowa, Allah shi ne mahalicin komai. Duk abin da muka samu, wallahi tallahi, daga Ubangijinmu Allah muka same shi.
Allah ya kara ma lafiya.
Duk abin da ya same mu, wallahi ba mai iya taɓa mu sai in Allah ne ya ba shi dama, ya yarda ya bashi ya iya taɓa mu. To waye mai tsaron mu? To shikenan, da Allah ya kama Kiristoci sai suka ce wa Annabi Isan su a gurinsu ɗan Allah ne, in ji wasu a cikinsu. Wayansu suka ce a'a, shi ɗin kansa shi ne Allah subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kuma waɗansu suka ce a'a, ai Allahn wani kamfani ne, sai sun haɗa ƙarfi da Allahn gaskiya da Allahn da suka naɗa da kansu, suka ce Annabi Isa ko mala'ika Jibrilu, sai su haɗa ƙarfi sannan su iya halitta. To kasan waccan kalma ta kafirci ce, don mai basira da hankali ya san wannan magana ba za ta shiga ba, ba yadda za a yi ta shiga. To amma sun faɗa ko ba su faɗa ba? To daidai lokacin da suka faɗa, sai gashi suna rubuta mana bana haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, in ji sashin Kiristoci, daga rana haihuwarsa zuwa bana wai shekara 2000 da shekaru 20 da shekara 6. To dukkansu in ka tara su, komai kafircin mutum, idan ya je ya karanta tarihi ka tambaye shi, to tarihin duniya bana shekarar duniya 2026, zai ce wai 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 wai, wane haka? Kuma ya zo karanta tarihi, in Yahudu ne, sai kaga ya baka labarin Annabi Musa alaihi salam. Ko kuma wanda yake ce maka shi Kirista ne, sai ce zai baka labarin Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam. To kai Kirista da kace shekara haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam 2000 da shekaru 26, kuma an nemi malamanku na tarihi an ce shekarar duniya 2026, suka ce kai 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 kai, wane haka? To da kace shine Allah, yana taya Allah aiki, to kafin a haife shi shekaru trillions da duniya ta yi, da sama ta yi, da ƙasa ta yi, to wa ya taya Allah aikin tun da lokacin ba Annabi Isa ɗin? Shi yasa idan mutum ya lura da Alƙur'ani mai girma, zai san lallai zancen Allah ne. Don Allah sai ya buɗe Alƙur'ani da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
To ga shugaban halitta Allah gaba ɗaya, sai Allah ya bashi umarni na farko, Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, iqra, ikaratu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan ubangijinka Allah wanda ya halitta.
Allah ya kara ma lafiya.
Zaka don mutumin da ya ce maka shi ma musulmi ne, ya zauna ya ƙi karatu, gashi kuma shugaban halitta Allah gaba ɗaya Allah ya bashi umarni ya ce i karatu da sunan ubangijinka wanda ya halitta. To hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce hanyar Allah, ta yi daban da hanyar wanda ya zauna ya ƙi karatu, ya ɗauki jahilci, jahilcin ya zama masa hanyar da ya kafirci. Mazo ta zo ya ce maka akwai wani Allah na biyu, amma shekararsa 2026, banda jahilci ya za a yi haka? Ba dama a sa wannan a ce ilimi ne. Shi yasa ga Turawa yanda suke musulunta malam. A Rasha wata ta shekara 96, Allah ya buɗe mata ƙofa, ya bata tunaninta ya cafki mahimmancin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ta musulunta. Ta musulunta, aka mata bayanin kalmar shahada, ta ji yadda ranta ya kwanta, an raba ta da shirka ta zaman banza. Ko mutum ya zo ya ce maka ai shi mai gidansa wani tsohon Bayahude ne, ɗan jarida Karl Marx, wai abin da ya gaya musu shi kenan, wai su yi zaman su na duniya, wan ai ba tashin kiyama. Duk ɗan Karl Marx, jama'a ya hankali da matattun nan. In ka ɗauki ƙasa ka bashi, tun da ya ce ba za a yi tashin alkiyama ba, ya yarda da hisabi? To kuɗinku ya zama banza. Shi yasa aka samu wani yamai kafiri ya zo ya guga da kuɗin Najeriya gaba ɗaya zamanin General Muhammadu Buhari, ɗaya daga cikin gwanaye na a 'yan siyasa. Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi. A tsarin Musulunci Allah ce wa amruhum shura bainahum, al'amuran musulmi shawara a tsakaninmu da juna, addini ce.
Allah ya saka da alkhairi.
A nan kuma kun isa kuwa da shaida na daga cewa gwanina General Muhammadu Buhari, ya za ka ɗauki mai tarihin sata, mai tarihin ɓalle ƙasa ya yi tawaye, mai tarihin hasa yaƙi, ka ɗora shi akan dukiyar ƙasa? Na ce ranka ya daɗe, a canja wannan, ba wannan akwai hatsari. To ka san mu masu wa'azi a gurin duk wani maɓarnaci to ba sa son mu fa. Kana tsammani akwai ɓarawan da zai shiri da ni ne? A to zan zo in karanta zancen Allah, as-sariqu was-sariqa.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Yanan wasariqu da ɓarawo, kai ka kawo wau ɗin, amma ni dama a sariƙun na faɗa ka kawo wau da na san kai alarama ne na bitaka, amma da yake kana da kyan hali kama ka warware, mun dawo hanya. To a sariƙu ɓarawo namiji, Wasariqatu, da ɓarauniya mace. Sai Allah nuna mana mu mutane bayan Allah masu son zaman lafiya a inda muke da zama, to ɓarawo bala'i ne, ɗan fashi bala'i ne, ɗan cin hanci ya sayar da ƙasa bala'i ne. Idan kun kama su, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu su biyun, da ɓarawan da ɓarauniyar. Ba mugunta kuka musu ba, jaza'an, kun musu sakayya ne, bima kasaba, game da abin da suka yi na neman kuɗi ta hanyar sata. To amma gashi yanke hannun ya ba da tausayi, ya ba Allah ce nakalan, azaba ce ta gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, da ta zo minallahi, daga Allah da baya kuskure. In ba ku yanke hannun ɓarawo ba, sauran masu ɗanya-ɗanyar zuciya su ma za su shiga satar. To mutum ya je ya ɗauki kuɗin mutane, bai yi noma ba, balle a ce ya yi gumi, bai yi kiwo ba, bai yi aikin kafinta ba, bai yi ɗinki ba, bai haƙi ma'adanai ba, haka saddan ya faki idan mutane ya je ya ɗauki kuɗi ya ce ya zama nasa. In ƙasar ku ta zama haka, so jama'a, ina tsaro? To mu da yake Allah yana son mu bayi fiye da duk wani bawa, ba mai son mu kaman Allah. Da haka ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da ya san ya sa masa tausayi a cikin talikai ba mai tausayinsa, sai ce kai ne shugaban halitta Allah gaba ɗaya. Ya ba mu shugaba mai tausayi, shi ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kun ga ya jama'a, duk ƙasar da suka ce wato suna tausayin ɓarawo, to ba sa tausayin kansu, ba sa tausayin babansu, ba sa tausayin 'ya'yansu, ba sa tausayin mulkinsu. Don duk ƙasar da ta cika da ɓarayi, to tsaro babu. Ɓarayin kuma iri-iri ne. Wani ɓarawan ya fi wani gogewa da sata. Wani da bindiga yake tara hanya yana mazurai, don ya san kaya ba nasa ba ne. Wani da gwalmi, kowa ba irin ci gabansa ba. Wani da dabara. A gangarar hawan Kibo, wayansu barayi sai suka sai tocila mai haske, sai suka je suka hau kan bishiya da daddare, suka bar sauransu a ƙasa, suka fara tare motoci, sai suna hasko fitila daga kan bishiya. Sai ɓarawan ƙasa na cewa na mai tocilan akan bishiya, "Karka harba." Ashe toci ce. Na mutane da suka tsorata suka manta da Allah, mutum 50 sai su kwanta, toci ta yi kamu, ya lalube musu kuɗin su gaba ɗaya. Ɓarawo ne ba da bindiga ya yi ba, ɓarawo ne ba da gwalmi ya yi ba, ɓarawo ne da ya da tocila. Gogegge ne ɗan gari ɓarawo. Ya yi wayo, ya koma bayan wayo, ya tsuguna, alhali wayo baya kaiwa gaci. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu wata dabara da za ta kai mutum gaci duniya da lahira. Wala quwwata, babu wani ƙarfi na ƙwanji ko na mulki ko na wayo da zai ba ɗan adam nasara, illa billahi al-aliyyil azim. Sai dai mutum ya dogara da Allah maɗaukaki mai girma, mu karanta Alƙur'ani, mu san shari'ar Allah, mu shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu.
Mu tsaya mai aikin neman halal, la zarara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa.
Allah ya kara ma lafiya.
Da haka sai ka ga wani allura da zare ba ta kan ɓata ba, ita zai ɗauka ya koyi sana'a, ya yi ɗinkin kwaɗo da linzami, ko ya ɗinka da manga ko zanna bukar da allura da zare. In ya yi wahalarsa wata sai a saye ta 150,000. Allura da zare ba ta kan bata ba. Ita ta kai girman garma ne, amma ka ɗinka ka sayar ka samu kuɗi, ai halal ne. So na kuka ga an zo ana cewa a ɗauko sojoji da 'yan sanda su je su kamo maɗinka hula. To ai aikin da suka yi na halal ne. To kai wancan wawa mara basira, ya aka yi da ƙarfinka da lafiyarka ka tafi daji za ka zama wai kidnapper? Wai ɗan adam ne yana tafiyarsa da 'yancinsa da Allah ya bashi, shaidan ya ruɗe ka, wai za ka je ka kama shi, wai ka gaya wa 'yan uwansa wai su kawo maka kuɗi. Kuma da baka nan a duniyan nan, ran nan da Allah ya baka da lafiyar da Allah ya baka, don duka mu ku zo mu yi noma, mai kiwo, mai sana'ar hannu, mai ɗinki, mai jima, mai rini, mai bakanikanci na ɗaure-ɗaure da sufana, mai bakanikancin da sukudireba ya fi aiki a ciki na haɗa wayoyi, sai ka ƙi yin ko ɗaya, ka koma daji wai za ka kama. Wata rana sai ka zo ka tarar da 'yan fashi da makami an harbe 50
Allah kara ma kariya.
saboda sun shiga matsala. Kowa ya zo ya gaggawa sai ya riƙa ce Allah da ya tsine muku.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ka kare mu da kariyarka. Kai barayi, 'yan fashi, 'yan caca, 'yan damfara, kun ɗauki muguwar sana'a.
Allah ya kara ma lafiya.
Allah ka keɓo bayi. Wato komai fa yana da sakamako. Duk gwamnatin da ta ware wa 'yansu ta ce 'yan lele in sun yi sata za ta bar su, to gwamnati mai yin wannan kin karkanki da kanki. Ubangijin talikai gaba ɗaya ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, iyaka sakamakon barayi masu yaƙar dokokin Allah, masu yaƙar bayanan addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika alkawarin Allah yawa duniya, suka fito suka ce su ne 'yan fashi, su ne bandits, su ne kidnappers, su ne informers, su ne kaza, su ne kaza.
Allah ya kara ma lafiya.
Wato sakamakonsu suka riƙa yawo fil aradi, a cikin ƙasa. Ina ma da noma za su, aka ja su ba sa noma. Ina ma da ɗinki ne ba sa yi. To me suke yi? Fasadan fil ardi, za su yi barna a bayan ƙasa. Mutum ya kama mata da ciki ya faɗe ta, a ce me yake nema, ce ina kuɗi. Da haka aka wa gyati maka da ai ba a haife ka ba. Na laɓa ku tuba. Duk sanda kuka sha numfashi ya koma, to kun kusa da kabarinku. Mu ma da muke kyamar shirka da sata da ƙarya da zamba, in muka ja numfashi ya dawo, mun ƙara yin kusa da namu kaburbura. Don duniyan nan ba gurin tabbata ba ce.
Akwai rayuwar duniya, akwai mutuwa. Bayan mutuwa akwai tashi. Wanda ya ba mu rai, Allah. Wanda zai karɓi rai, Allah. Wanda zai tashe mu daga kaburbura, Allah. Kuma shi zai wa bayi hisabi, kuma ya san kowa, Allah ya san komai. Ba a taɓa lokacin da ba Allah ba, kuma Allah ba zai ƙare ba. Ba inda wani zai je shiga wani abu ya ce Allah bai gani ba, wallahi mutum bai isa ba. Wallahi dabba ba ta isa ba. Wallahi mala'ika ma shi sa'a ma baya ma sabo. Ba inda wani halitta zai je wani abu a ce ai wai Allah bai san wannan ba, babu. To ai aiki na barna, aiki na laifi, kai ba tilas bane jama'a. Haƙuri akan yi a zauna lafiya. To kaga Allah ce sakamakon su, ji shi da ya yi su ya yi mu, an yuqattalu, a kakkashe su, in ji Allah. Au yusallabu, ko a tsire su kowa ya gansu.
تقطع أيديهم.
Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanyanke hannayensu da ƙafafuwansu ta hanyar tannaki. In an yanke dama, a yanke ƙafar hagu. To ya ce tashi ka je satar a gani. An yi mai yanka tannaki, an saba, ba a yanke dama saiti ba, ba a yanke hagu saiti ba, sai aka yanke dama aka yanke hagu. Ya sake a yanke hagu, a yanke ɗaya damar. Mataki-mataki, bushewar zuciyar da suka yi daban-daban, iri-iri, kowace da nata hukuncin. Aw yunfau min al-ard, ko a kore su daga bayan ƙasa, ƙasa ta ya tsabta, a dankara su a kurkuku irin ginin Buhari ɗin nan
Allah kara ma kariya.
Da irin na Pentagon ɗin nan da ake zaluntar bayi a ciki, a share bayan ƙasa, ba sa nan.
ذلك لهم خزي في الدنيا.
Me yasa kai musu wannan? Allah ya ce zalika, wannan hukuncin da suka yi, sata fa suka yi, ko fashi suka yi, ko su ma fa kashe wani suka yi, wato don a yi musu khizyun, walakanci, su tsunduma cikin bakin ciki, ba ma sai an je lahira ba, fi duniya, a duniya su kunyata, tarihinsu ya mutu in ba tuba suka yi ba.
Allah ya mana tsari.
Ko ba iyakarta kenan ba, me ma suka gani? Walahum fil akhirati azabun azim, wata irin azaba ba za a sa maka alif da lam balle ka ce ka san irin ta ba. Wata iri, in ji Allah, amma tana da sufa azim, mai girma, in ji Allah. Allah ka mana tsari. Kai barayi a tuba. Wasu barayin sai su ce eh, yan kwanta kwanta ake nufi. To ai akwai barawan da ya fi yan kwanta kwanta. Wallahi wani ya riƙe alƙalami ya yi sata, sai a tara yan kwanta kwanta 1000, satar da ya yi a minti ɗaya duk barayin ƙasarsu ba za su yi tafi haka ba.
Allah ya kara ma lafiya.
Su suke cutar da duniya. Kuma komai nisan gari dare gari zai waye. Daidai wannan lokacin, inda masu ba da labari ba su yi kara ba, sun ɗauko labarin daidai wa daida. To zan sake yabawa gwanina na yanzu, Bola Ahmad Tinubu. An ce ya ɗauki ma'aikatan tsaro, sojoji sun kai sama da 20,000. Wai kaji wani ya ce har da huɗu. To in wannan magana ta yi, washin ƙasar nan na da buƙatar ƙarin ma'aikatan tsaro ko ba ta da buƙata? To wannan kyakkyawan niyyar da Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya a yanzu, kai ni a mambarin wa'azi ina maka addu'a, Allah ya maka albarka, Allah ya wa ministocinka masu gaskiya albarka, Allah ya karfafe ka da gaskiya da riƙon amana da cika alkawari.
Allah ya amsa.
Jama'a, akwai wani abin da yake faranta min rai. Ina yawo a cikin ƙasashe da duniya, musamman Najeriya. Wala ya ka tarar da yaro kaman haka Yana ce Allah ka taimaki shugabanninmu, Allah ka kiyaye mana ƙasarmu. Da mun samu haka? Wannan ɗan yaron ko yarinyar da suke addu'an nan, za ka haɗa shi da ɗan Kirislam da ya karɓo kuɗin Amurka ko yayinta ko ƙannanta, ya zo yana zagin addini a ƙasarsu, wai shine ɗan tatsini. Ga wani nan na ji wasu samari suna ce an kama wani mara kunya a cikinsu, wai ya je yana raɗa wa Kiristoci ga lambar wayarsa, in za a yi ta'adi a yi magana da shi. To zamani, ashe yana ƙunshi ne a baraka. A gurin akwai watakila ɗan DSS ne ake ce musu, kyat suka ɗauki magana sa sai aka watsa wa duniya aka gan shi. To kaga tsinuwa Allah ta faɗa a kanka. Ne ba ya riga ya mutu ba, kana da hanyar tuba. Billahi lazi ba a wasa da Allah. Dan sun je sun ce maka ba za tashin alƙiyama, billahi lazi ƙarya suke yi. Duk wani kafiri mai barna wai tsammani yake duk abin da ya a duniya ya yi ƙarya da sunan siyasa, ya ce zai wa wanda za su zaɓe shi kogin fura, ko ya ce zai mai da garinsu mai benayen zinare. Ɗan siyasan banza zai iya faɗa in dai bai san Allah ba ko ɗan siyasa bai san Allah ba. In kana neman wato ɗan inda rididin shaidan, to su ne sai rantse da Allah kan ƙarya. Allah, masu rantsuwa da kai akan ƙarya, Allah ina roƙonka kar ka kawo mana su. Allah ka mana katangar ƙarfe da 'yan siyasa marasa imani. Ka zo kana rantsuwa da Allah, ashe ƙarya kake. Sai an riga an zaɓe ka kuma kai ta gasa wa jama'ar gyaɗa a farce. Ahab, mu wallahi tallahi idan ka nuna mana musulunci da gaskiya da tauhidi ka gamsar da mu, shikenan muka zaɓe ka don Allah, mu mun yi nasara.
Gaskiya ne.
Mun riga ka mun ce Allah. Zo da haka wani ya zo yana tafi, to kai Alhaji Sani, mu mamaki kake ba. Na ce na mai kuma? Ya ce akwai wani da kai tsayuwar mai daka a kansa tun ma gwamnatocin da suka wuce, kana ce a zaɓe shi, in Allah ya yarda za mu samu alheri. Ya zo aka ce maka ba shi da lafiya, kana ce shugaban ƙasawa ne, a ɗaga sau, a ɗaga sau, a ɗaga sau, kar ka makara ba kai aikin ba kwana ya ƙare. Na taɓa wannan wa'azi, kuma ni na san wanda nawa wa'azin, wataƙila shi ma ya ji. Aka kawo wani kuma ga uniform a wani lokaci, ga farar hula a wani lokaci. Na riƙa ce mun san ka da gaskiya da riƙon amana. Shi yasa dan Allah jama'a ina roƙon mu duka mu roƙi Allah, in zai ba mu aboki ya ba mu nagari, in zai ba mu ma'aikata a gurin kasuwancinmu ya ba mu nagari, in zai ba mu ma'aikata a gwamnatin mu, inda mu mutanen gwamnatin ne, to ya ba mu nagari. Wallahi mutumin da ya rashin sa'a sai miyagun 'yan siyasa sai suka kewaye shi. Inda duk muka yi wa'azi, malamanmu suka yi, abokanan aikinmu suka yi, sai wayannan miyagun fadawan sai su tattare, kar a kai wannan, kar ya ji, kar a gaya mar wannan, kar a gaya mar wannan. To in baka gaya mar ba, ai shi ba mahaukaci ba ne. Kuma ai Allah baya barin nasa. Wala yanda kuka yi ƙoƙarin binne gaskiya, wallahi sai ta subuce ta shiga kunnan wanda ba ka so ta shiga. Allah, duk wanda ka ba shugabanci, muna roƙonka ka kiyaye shi daga miyagun mabiya. Allah, mu da muke harkar wa'azi na addinin musulunci, Allah ka kare mu daga miyagun mabiya. Shi mugun mabiyi tsakaninka da shi kullum kirari. Amma mu Allah ya rufa mana asiri da shari'ar musulunci. Allah ya ce kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina At-tawwabun. Duk ɗan adam akwai inda yake kuskure. Mafi alherin masu kuskure in ya gane ya dawo. Sai ka zo kana wasa mutum kana ce ba ka kuskure, to shaidan ne wannan. Da haka nake yaba cikin gwamnonin arewacin arewa ɗin nan, ko Katsina ne ko Sokoto ko Filato ko ina, wani ya tara mutanensa ya ce kayi makaɗi, ya ce wani tabbas shugabansa ne, amma kar ka ƙara ce da shi mai naɗawa mai saukewa. Ya ce wannan siffar Allah ce. Ya ce banda Allah ba mai naɗawa ba mai saukewa. Na ce ta kaga jama'a ku taya ni munna, wa'azi na aiki. Shi fa ake wasawa. Ba ka saba alkawari, ba ka kaza, ba ka kaza. Ce kai, ya ce kakka kai ne inda ba zan fito ba. To ko masu 'yan siyasa kun ji kwa an fara samun masu tauhidi masu ƙarfi, suna doka masu washin banza. Kai ta waƙe-waƙe kana faɗan magana banza, kuma sun riga sun raina musu wayo. Jama'a, cikin laifin jarababbu ina ganin ai luwaɗi har ya fi zina ma taɓarɓarewa. Duka kuma ba wacce ba za ta kai mutum wuta ba in ya nace mata. Haka ne? To idan maroƙin banza ya raina wayan mutum, sai ya zo cikin tsakiyar taro sai riƙa ce masa kai ne kura, kai ne zaki. Da Allah da ɗan adam da dabbar daji, wa Allah ya ce ya karrama? Wala qad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Wanda Allah ya bayyana ya karrama cikin halittarsa, sai Allah ya rufa mana asiri daga ɗan adam ne. Walaƙad wallahi tabbas karramna bani adama. Allah ya faɗa da nuna isa, ya ce mun karrama ɗan adam. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, mun ɗauki ɗan adam akan abin hawa, fil barri a faifai na doron ƙasa, wal bahr mun karrama shi a cikin teku. Akan doron ƙasa malam, ɗan adam idan ya caɓa wa doki ado tun kafin a haife mu da bayan an haife mu, wato mutum ya sa fara da baka, ya naɗa rawani, ya sa sambatsai, ya hau doki kili ko danda, wanda aka koya mata kama. Duk birnin da ka sani a duniya, idan ya zo ya wuce aka fara takama da shi yana wuce, kowa sai ya dube shi. Doki abin rawar dattijo, shi yana zaune, ba irin dattijawan banzan nan masu rawar maulidi ba. Yawa. To kaga wato girmamawa ce Allah ya wa mutum ya hau doki ya caɓa ado. Dokin kawai in aka masa ado sai ka ji an wa dokin adam miliyan kaza ana yi. Sai dai wata rana da dokin da na kan dokin sai dai ka nuna kabarinsu.
Allah ya sa mu cika da imani.
To ya jama'a, ku duba ɗan adam da tafiya ta yi tafiya, sai da Allah ta gaskata bayanan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi cewa wannan duniyar za ta tashi. Kafin ta tashi za a yi abubuwan mamaki. Daga ciki, takalminka sai ya baka labarin ƙasarka. Takalmi ba shi ake sa a taka a tafiya ba? To mota fa, To yanzu haka kana zaune a motar, takalmin naka na yanzu sai baka labarin ƙasarka, sai nuna maka in za ka yi ribas, ya ce ga mutane a bayanka. Kana kan bene, in ka manta wata 'yar jakarka, sai ka turo yaranka, sai ka ce je ka, mota na nan an ajiye ta a guri kaza, ina mabuɗe? Sai ce in ka je gurin ka yi waya, zan buɗe maka. Daga kan bene ƙyat sai buɗe maka mota, ka gama ɗiban, ka ce ka gama, sai kulle a daga kan bena. To ina kafirai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su suna da rai, da ya ce ƙasa za ta yi magana ranar tashi alƙiyama, suka ce kaji wai ƙasa za ta yi magana. To hanyoyin sadarwa suna bin tudde, suna bin gangare, su sadar da ɗan Najeriya da mazaunin Maka, a yi hira a tashi, su sadar da mazaunin Najeriya da mazaunin ƙasar Sin, a yi hira ana ganin juna. Ya ce na ga ka sa farar hula, ya kuma ce na ga ka sa wata malafa mai tsayi. Ya ji maganarsa kuma ya gan shi tsakanin garinsu da China mil dubu kaza. Ina kafiran nan masu musun cewa ƙasa za ta ba da labarin kanta? Allah ya ƙaryata su. Allah ya gaskatar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduqu. To ya matasa, ya dattijawa, ya al'ummar musulmi, yaya sashin ku suka daina karatu ne? A zauna ba karatu, annan ba za su zo su ɗebe ku, su ce ku je ku yi zina, ko su ce ku zagi babanku, ko su ce ku zagi Alƙur'ani, ko su ce ku zagi hadisi. Waccan cuta ta ɓaci. Dala matasa a dawo gida. Dala dattijawa mu kama namu ya namu da mai jin ta tamu, ko da ba namun ne ba, mu kira shi kowa ya taho mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim zuwa aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da su da rahama. To ya jama'a, wayannan sojoji da shugaban kasa ya ce za a ɗauka, kuna jin za zuwa ɗabi tsoho ne mai wanda ya yi tari, ya yi tari, ya yi tari, ya gaji, aka ce to ka zama soja. Aka ce kwamanda da yake bayani ɗazu, ka ji abin da kwamanda ya ce, ya ce lokacin tari ya tunnike shi, a sa shi a soja.
La ƙara imani.
Dattijawa sai koyar da matasa, wanda ya gaje ya ga yau ya fi ƙaramin yaro wanda bai yi gwagwarmaya ba. Shi yasa Hausa suka ce abin da babba ya hango yana zaune, yaro ko ya hauri ba zai iya gani ba. To me yasa ka zauna kai yaro matashi baka da mafaɗi? Babanka ba zai gaya maka magana ka ji ba, wanka ba zai gaya maka magana ka ji ba, gyatumarka ba za ta gaya maka magana ka ji ba. To ka halaka kanka da kanka. Masu wannan taurin kansu dawo gida a je a yi musu tarbiyya.
Allah ya kara ma lafiya.
Ko kuma mutum wai almajiri wai ya zagi malami, in banda tsufan zamani ya za a yi haka? Allah ka kebo bayi. Wa'azi da alheri yake. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم فاسقون.
Allah ya ƙarfafe mu mu al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya nuna Yadda ya daga darajojinmu mu al'ummar musulmi. Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah ya ce kuntum, ya al'ummar annabi Muhammad, ya al'ummar musulmi. Na'am Ubangiji, mun ansa don kyautata wa kanmu zato, tunda mun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ce kuntum, kun kasance, khaira ummati, ku ne mafiya alherin al'ummomi duka. Kaga aka ce ga mai alheri, ga mai alheri, ga mai alheri, to sai a ce ina mafificin alheri? Don an ce ga wanda ya fi, to shi ma sauran suna da shi, sai dai wane ya ɗara wane, ko ba haka ba? Ukhrijat, da aka fitar da kulin nasu don amfanin mutane. To ya al'ummar musulmi kuka ne kuka kwanta da sirri ne? Yaya ba kwa tafiya America wa'azi? Yaya ba za ku ba da kyakkyawan misali mutumin China ya koya ba?
Allah ya kara ma lafiya.
Ba ku ga wani limami a nan gindin akwati, musulmi bahaushe ahalin sunna, lokacin da 'yan kabilanci a jihar Filato suka hatsa wutar yaƙi, wai an naɗa su gwamna. Wani limami na jihar gindin akwati ya ga an taso ƙeyar wa'yansu kiristoci za a kashe su, ya ce ku shigo, ku shigo gidan liman musulmi ahalin sunna ɗan ya zalin sun bidaya wai Iqamatus Sunna. Ya ce ku zo nan ga mafaka. Wani abin da ya mai kyau ne ko mara kyau ne? Akwai kabilanci a cikin wannan? Akwai tausayi ko babu? Masu neman su ba su same su ba. Wannan aikin da ya yi wa'azi, da wa'azin ya buga ya saba labari sai Amerika. Sai ga shugabannin Amerika sun zo, har suka ce a zuwa ɗauke shi, ka je kai jawabin yadda ka yi a Najeriya, Amerikawa su ji. An yi ko ba a yi ba? Limamin musulunci na ahalin sunna na gindin akwati a jihar Filato, Allah saka maka da alheri, Allah ya ɗora maka ayyukanka a mizanin lada. Ka yi aikin da ba kabilanci ciki, kuma dama haka Allah yake so mu yi. Ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum.
من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Jama'a, ga kira daga Ubangijin talikai gaba ɗaya cikin littafinsa Alƙur'anul Karim. Ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Wallahi wannan kiran mu musulmi muna da 'yancin mu ansa. Wallahi Yahudawa ma za su iya ansawa, Kiristoci ma za su iya ansawa, masu gurnani a kurmi suna rawar dodo su ma za su iya ansawa. Ko ba mutanen ba ne su ma? Mu maza za mu iya amsawa, mata fa? Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu mahalicci sai Allah, ba mai rayarwa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai arzutawa sai Allah, ba mai talautarwa sai Allah. Sai ce inna khalaqnakum, ya faɗa da nuna isa, ya ce tabbas mu muka halicce ku. In kana da wani mahalicin da ba Allah ba, kawo shi, babu. Hata maniyin da Allah ya sa shi ne idan an yi aure tsakanin namiji da mace suka yi sunna, aka zuba maniyin, Allah ya kai shi cikin mahaifa da namijin Da aka yi sunnar da shi da matar da aka yi sunnar da ita, ina bayani a duniyar musulmi, ba maganar zina fa. Amma hatta su mazinatan, idan wani ya je wa wata cikin shege, da shi da ita ɗin, wanne ne ba maniyin a ciki? A fara'aitun matum nun.
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Allah ya tambayi dukkan mutane maza da mata wanda Allah ya kai shi munzilin ya yi jima'i da mace ko a jima'i da ita, ya ce afara aitun matum nun, shin kuna ganin maniyin da kuke zubawa? Ga tambaya, a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Allah kai ne mahalicci, ba mahalicci sai Allah. To ku da kuka yi jima'in da matan naku da matar taka, ko kuke halitta maniyin? Allah ya yi tambaya, ya ce am nahnu al-khaliqun, ko mu ne masu halitta? Allah kai ne mai halittawa. Ya za ku zo kawai annan ban za su ɗebe ku suna ce muku wai ba tashin kiyama, wai kalmar ya ce wai ku karyata addini. To kuma yanzu in ka je garin su, kalmar ɗin baya nan, ya mutu kuma baya son ya mutu ɗin. Kuma kan a haife shi wallahi bai zo duniya ba sai da Allah ya halitta shi. A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Dole ai kus dan wallahi ba mu halicci sai Allah. Yace nahnu
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Allah ya ce nahnu, mu ne, qaddarna bainakumul maut, muka hukunta tsakaninku mutuwa. Halitta dai kowa ya san Allah ne, to mutuwar ma ba wanda ya isa ya rabu da ransa sai Allah ya nufa. Mu muka kaddara a tsakaninku mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
To kar wani ya ji dawai a gashi mun kwana muna numfashi ba, har an tambaye mu nawa kai da daddaren, ce wallahi ban sani ba. Amma Allah da ya bani mun numfashin ai na yi. A cikin ku duka waye da daddare ya dinga dagewa, sai na ta, sai na Allah ne ya ba mu kyauta. Ban san yawan wanda na yi ba a tsaye wasu wa'azin nan ma. Kai ka san naka, to ku din kun san naku, to wa yake mana? Allah ne. Kullu nafsin, duk wani numfashi, za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wallahi tallahi, da ni da kai da ke da mu da su da ku, wata rana sai labari. An gama zaman duniya ta ƙare, saura hisabi. Yan communist, yan Karl Marx, socialist, waye waye waye, masu bautar rana, wata, taurari, ya su ruɗa wanda yake ya zauna jahili, ya ƙi karatu na Alƙur'ani da hadisa na sallallahu alaihi wasallama da ilimi na fiƙihun musulunci, hanyar tsira ƙwara guda ta har abada. To wani mutum ya ƙi karatu, sai a ce sai wani shege ya zo ya ce masa ba za a yi tashin kiyama ba. Eh, shehunan ɗariƙa da 'yan Karl Marx da 'yan bokon banza, ka ga mutum ko tunani ba shi.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Ba abin da wani taliki zai a ce Allah bai sani ba. Wannan abin da suke sassaƙawa a zuci, suke ya kama yara a aji suke ruɗarsu. Kun kai wa 'yan bokon da ba su da ilimi, jahilai, sun tara muku yara, yana cewa sai wani Wani mara imani sai tara yara. Yanzu duk abin da baka gani ba akwai shi? Ya ka ce yara suka ce akwai shi. Ya ce to da haka ko wani ya ce muku Allah, ko ya ce tunda baku gan shi ba, sai ya ce shi a gurinsa ba Allah. Sai Allah ya tada mai bashi ansa a cikin 'yan yara ƙanana. Sai ya ce ma malam, ya ce eh, duk abin da ba a gani ba babu shi? Ya ce babu shi. Ya ce to malam, nuna mana hankalinka. Zai iya nunawa? Sai ce to ashe malam baka da hankali. In kana neman mutumin banza wanda bai karatu da sunan Allah ba, in ka same shi to fita a guje, ita addu'a ka same shi. Ku kiyaye kabilanci. A satin nan naje har Oyo, na bi ta Legas, na je Ibadan don buɗe cibiyar musulunci na wata makaranta da wata bayan rabiya 'yar Oyo, Alaja Sahura, ta gina. Sun zo Abuja da mijinta, sai suka ga masallaci da cibiyar musuluncin da mu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Allah ya ba mu iko muka gina a Guzafe. Aka ce ta wani, aka ce Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ne suka gina, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa wadda Allah ya nufa Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa. Ta ce to tana so a ba da adireshi na da ofishi na, aka ba ta, ta rubuta takarda, ta ce to ina roƙonka ka taimake ni miƙa maka wannan makaranta da na gina ta zamanto ƙarƙashin jagorancin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Na ce sakataren janar Malam Masa'udu, Dr. Masa'udu Tulu, ba su amsa, ka ce na amsa. Ta ce ina roƙo da Allah ka zo miƙa maka a garinmu, jama'ar mu su gani. Na tashi zan tafi, sai wani Bafulatani ya ce to talaka fa, don kun saba ɗaura mun magana wasunku, wai to da an ga wani abu da na ya ce Tinubu. To billahi allazi la ilaha illa huwa ba Tinubu bane. Sai ya ce Alhaji Sani, da mutum nawa zaka tafi? Nace mutum 11. Ya ce to zan ɗauko maka hayar jirgin sama su kai ka, ka faɗi ranar dawo dawo da kai. To yanzu kai in kana jin haushi na baka so ka ganna jirgin sama, sai ki karɓa? In ka ce kan karɓa, in ka ce kan karɓa, sai ce ni musulmi ne, ba gidaje ba ne kamaka. Ya ce ni a musulman ahalin sunna ne, ba ɗan ɗariƙa ba ne da ake cewa shehunanku ba sa cin abinci, suna tafiya da yagaggen kaya, suna cin gorar jiki na yana ɓata musu riga. To mu daban, ku daban. Na ce to jama'a ya ce ta faɗi a sauƙaƙe, ni dama na saba in je Lagos wa'azi, dan ni almajirin Sheikh Ismaila Idris ne bin Zakariya, Allah jikan malam ya rahamshe shi sa ya huta. Ya taɓa tashi daga Jos ya tafi Lagos wa'azi, yana ciwon kakkare, ya ɗora hannunsa a kaya tafi. Namiji a tsaye aka sanka, Allah ya nuna kama da wane batawa ne. Kun zo kuna ƙarya, kuna ce kuna wa'azi, an rasa abin da kuka gina, sai ku tara 'ya'yan mutane ku ce su tarawa, kun cuce su. Ku tuba ku daina sa 'ya'yan jama'a rawa. Ku tuba ku daina haɗa maza da mata baligai ko ba baligai ba suna rawa. In kuka jefa su a cikin zina, za su tsine muku albarka a wuta. Ku tuba, ku sa su tuba. Allah ka karɓa mana tubanmu gaba ɗayanmu. Na za da ɗariƙa mutum ya dinga ƙarya ya ce maka shine Allah dan kafirci. Wai har yanzu yana bin su. Wani wawan gwamna wai an zagi Alƙur'ani, wai yana cewa wai kowa lokacin da uwarsa aka haife shi, wai ranar suna wai an masa. Kai, ka je makaranta kai karatu. Allah raba ka da jahilci. A zagi Alƙur'ani ka zo kai ne dan bangan zagin Alƙur'ani.
Saboda kai ne wa dala ka tuba. Jama'a, idan muka gano fa mutum baya tare da Allah, ya ce shine Allah ko yana da Allah na biyu, kar mu jefa ma ƙuri'a. Wanda yake so a dafa da shi a jahannama ya je jefa masa. Me za da jahilci? Jahilci hauka ne. Ana karantar da Alkurani kana wa jama'a hauka. Wani ba nufi da ya je samu Kanawa, da yake mu a Kano ba kabilanci, aka zaɓe shi gwamna, sai ce shi gwamnatin sa banda ɗan Izala, wani mai zanzara.
Allah ƙara imani.
To ina zama da shi ba shi yanzu ba shi ne gwamnan Kanan ba tuni. To wannan ɗin na yanzu an ce mun mai ya kafa dokar shan kayan maye. Ka san ko duk kayan maye aka ce wi wi, ƙwaya, tetalin, waye waye, tana da sarki fa. Giya kamar uwan laifi. Ba ma guje duk da haukansa yana shan giya, da ya gaban nan da take tana sa ana abun kunya, da ya tashi ba ma guje yawa giya kirari, ya ce ba shan ki ba haƙurin zama da ke maye. Ku bar Inyamurai lalatattunsu, ko Hausawa lalatattunsu, ko Fulani lalatattunsu, ko bare-bare lalatattunsu, Su bari ku ringa shigowa garuruwan ku suna sayarwa da 'ya'yanku ƙwaya, kuna ji kuna gani.
Allah ya kara ma lafiya.
Ina wayewar ku? Ko masu zuwa da ƙwayan nan suna fataucin ƙwaya, kuna jin mutan gari wasu ba su san su ba ne? To kai duk da kai za a sa wutan baka faɗa ba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. To gaskiya in Allah da zan yi jawabi mai yawa a game da nasarar da muka samu, tafiya Lagos, tafiya Oyo, wa'azin dare da muka yi a Ibadan, sai da muka doshi ƙarfe 2 muna tsaye muna wa'azi. Allah mun gode maka. Na dawo da yake kasan halin manomi, na ga an yi ruwa kan a farga gani a gona. Halar da daɗi take wala na ɓamɓari masarar da na noma, daɗinta ma daban. Kuma ni na tabbata in muka yi noma, muka yi kiwo, ko aka yi furar geran da muka yi da kanmu, wallahi ta fi wacce aka ba mu kyauta daɗi. Yadul uliya khairun min yadi sufla. Jama'a, mu tashi mu yi aiki. Ƙasar mu akwai albarka, Allah na son mu. Allah ka saukar da ruwa a dukkan Najeriya da dukkan Afirka da dukkan duniya, ka ba mu gwargwadon buƙatar mu. Allah kar ka jarrabe mu da ambaliya. Allah ka kare mu daga fari. Jama'a, a yi sallolin roƙon ruwa. Mutanen gabacin ƙasa na Yobe, na Borno da wajen Adama, inda ruwa bai sauka ba, Allah ka saukar mana da ruwa. Ni dai na gama huɗe gonaki na, masara ta kaf, akwai yanzu mai goyo biyu a ɗaure, na sa rai da na uku ma kaf. Wani gurin wallahi a gona ta kaje sai kai shimfiɗa, ba ciyawa. Ni na lura da jinkiri ba da kyau, ba na raina ruwan bazara da na yi asa'a. Gonakin masara ta da Jingir kaf na gama huɗa.
Sa albarka.
Zai kai kana nan da hatsinka a ƙwarya gasan, kafin ka yi takara da ni sai ka yi da gaske. Don ni na samu taimakon Allah, ya nuna mana mahimmancin tashi da wuri kuma da bin abu daki-daki. Muka zauna da malaman gona, suka ce daga ran da kai shuka zuwa ranar da za a yi noma kada ya wuce kwana kaza, zuwa rana kaza kada ya wuce kwana kaza. Sai da na ɗiba kaf, Allah ya rufa mun asiri, bana na yi girbi, na samu shinkafa buhu buhu buhu. Idan aka zo na kawo masu barema, suka ce nan 100,000 kaza, 100,000 kaza. Sai zo in gaya wa Malam Shitu, limaminmu na halin sunna, A tasha a Jingir, shine ta tura consultant ɗin gonar Alhaji Muhammadu Sani da Alhaji ya ce wannan guri ka aiko min da miliyan 3. Sai ce to ku je ku ɗauki buhunan shinkafa ku sayar. Wata da aka tumbuɗo aka sayar, sai aka kawo min wajen miliyan 5 shinkafa ta. To sai ka ce kan biya ni na ce kan kai noma.
Allah ya kara ma lafiya.
Wallahi wani albarkan yadda ake yadawa, in na zo wani yana karya ba a iya fita a Najeriya ba, sai in ɗabi ‘ya'yana maza da mata, sai ce ku zo mu je gona. Zan ɗauki wani jika na ce haska su gani. Sun ce ba a iya fita. To ni gurin da nake bakunci ma a Jargasha, na zo daji, na zo na noma. An karya masu wato farfaganda na AI ko. To sai na zo na samu masara buhunhuna. Wata shekara wani guri da na samu buhu 95 gangariya high bridge, na ɗauka na zo ofis na ce duk na baku, kowa ya je ci. To da yake ana gani kusa da nesa, sai wani babban ma'aikacin tsaro ya ce, "Alhaji, zan aiko maka da mota guda ta taki, na baka fi sabilillah." Na ce Allah ya maka albarka. Shi bai sama ni na riga na zuba taki da kuɗin shinkafa ta da waye. Ina zuwa ranar da na dawo aka kawo min, Malam Bala ya ce mota guda rabi ta sauka, ta biyun mata ya so. Sai na ce to ina Abubakar Kundai? Aka ce na ce to ku rubuta sunan mutane, mai buhu ɗaya, mai buhu biyu. A minti 40 na rabar da motar kaf. To me zai sa riƙe ta? Ni na riga na nome tawa na sa ga yan uwana, wayansu ba su samu rabin buhu ba. Kuma na karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa kan shuka abu, ko ƙwaro ne ya ci ko menene, Allah zai tattara mana lada. To na yi da wasa? Na ci kuɗi ba ko a tafi gona mai dangi sosai. Malam Aliyu Sange, kai ma na aiko maka. Yawa yawa, ku tambayi Malam Nasiru, dai sun zama dangi na, noma suke yanzu. To ina ku da gwamnati take ba ku taki kuna riƙewa kuna sayarwa? Da Allah ce gwamnati ta ba da taki a ba talakawa, wani mugun dan siyasa ya riƙe. To yanzu ne da na ce a ɗauka a je a yi normal, insha Allah ko ƙwaro ne ya ci sai an rubuta min lada. Ah, to kai kuma da kai sata, kai ma za a rubuta kai sata. Mu daban, barayi daban, ko ba haka ba? Da Allah kar maza su cuci mata. Matan nan taka da kake ganin ta kaman araha, wani shugaban ƙasar bai da kaman taka. To da mai kake dukanta? Da mai kake horanta da yunwa? Namiji a kwance, mace a kwance, to ya zai je ya ce fa ne? Yan kasuwa, da Allah mu nema Allah ya buɗe mana zuciya mu zama masu tausayi. Sai kaga yan kasuwa a cikin kasuwa sun je sun ɗauko lalatattun 'yan sanda su ce ku je ku fasa musu tebur da kaya. Wai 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 ƙananan 'yan kasuwa ana saye kaya a gurinsu, wai su ba su samu ciniki ba. Kai da yake zuwa yana sadi a gurinka, ka cuna a je a karya ma tebur ko a rushewa mahauci nama a ƙasa. Akwai saniyar da take a yanzu tafi miliyan. Ɗan jarin nasa kenan kasa an je a rushe. Ko 'yan sanda, Allah ya sa ma'aikatan tsaro ta lura da 'yan sanda da ma'aikatan gari da suke turewa mutane kaya. Na bani da wannan dama na yi wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu godiya, albarkar ya sake ba da hanya aka ce daga Jos ta danna ta kudu har bakin ruwa. Wai yawa kuma kun ji? To shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, bara na ɗauki cebur na je gyaran hanya, ka aiko min ma'aikacinka na watsa labarai ya ce kan ƙara zuba da cebur za ka yi min hanya.
Za ka kashe biliyan 33, ni kuma na san kai mai gaskiya ne. Ina ajiye tebur ɗina. To hanyar mu daga Jos, Jingir, Saminaka, yawa har Fambeguwa, ranka daɗe, mu ma ka sa mu ma a gyara mana. Sun yi ta ƙoƙarin su zuga ni, wai kai Alhaji Sani mai aka maka? Na ce am Muslim Muslim. Ko za a haɗa Muslim Muslim da wani abu? Yanzu na ce muku ku taya ni murna. Na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, mu a musulunci cika alkawari dole ne. Innal ahada kana mas'ula.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Wa aufu bil ahad, ku cika alkawari ya al'ummar musulmi. Yan siyasa a cika alkawari. Maza da kuka zo aka ba ku auren mata, ku cika alkawari, ta ci ta sha, a mata tufafi, kar ka zage ta, kar ka dake ta, kar ka yi wa silikin ka rashin kunya. Ke da kika ce shi kike so, mace fa da kuke ganin ta ko, ku duba girman da Allah ya ba mace. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace wanda duk ya samu aure, namiji ya samu aure, ya shawo kan rabin addininsa, ya shigo hannu, ya gwagwarmaya ciko rabi. Ya kaga girman mace mai aure? Kai, mun gode Allah. In gata yanzu zai ce Alhaji Sani kullum sai mu ganka a murja. Na ce to mata na huɗu, kai kana nan kana kama kame, wata kunu wata tuwo, ga su da kyan hali. Ko kana tsammani mutumin da matansa suke kokawa zai murje irin murjewa ta? Ni na wala mai lafiya, amma fa ba na wasa da abinci, kuma na ganin girman surukai na, kuma addinin Allah nake bi. Dala ku zo mu tafi ala siratin lahil mustaqim, banda dukan mata. To ko mata kun ji, wanda ya aure ku ya shawo kan rabin addinin sa. Sai Annabi ya ce to mu yi gwagwarmaya mu ci ko rabin, sai aljanna. Allah ya datar da mu.
Amin.
Ya ko ga girma a gurin mata? To tsaya ki ji shi kuma namiji. Dukkan mace in ta yi aure, wanda ya aure ta ya shawo kan rabin addininsa, musulmi mai imani. To ke kuma in aka tara ku, duk aka tara ku a cikin ku ba shugaba. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Jama'a, da wanda aka ce shine shugaba da wanda ake shugabanta, ko a wajen ladan Allah, ai wani ya fi wani. In shugaba ya yi addu'a, Allah zai karɓa. Mumini musulmi mai imani mai adalci. Wanda ba shugaban ba sai ya shekara 70 yana yi kafin ya kamu ta shugaba. Allah ya sa duka mu yan aljanna firdaus ne da rahamar ubangijinmu. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Allah ka taimaki ministocinmu. Allah ka taimaki ma'aikatan ofisoshinmu. Allah ka taimaki ƙananan ma'aikatanmu. Allah ka gyara halayenmu. Allah ka hana mu ha'intar kowa. Allah ta'ala ka yi wa Najeriya albarka. Allah ka yi wa Maka da Madina albarka. Allah ka yi wa ƙasashen musulmi albarka. Allah ka buɗe wa ƙasashen Yahudawa da Kiristoci ƙofa su taho ga addinin Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum. Namiji, namiji, namiji shine shugaban mace. In kika ce ba ki da shugaba, ba wanda za ki cuta sai mijinki, dabara ki ta faɗi. Allah ya taimake ku da yin da'a ga Allah da manzon Allah da jagorori.
Na musulunci ciki kuma akwai mijinki. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.